Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
Jigo, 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 jigo. Jigon tafiya na da tsari, a tare da shi akwai alkhairi. Ku bi shi don baya nufin sharri. Mu bi shi ko za mu sami su'ali, farin cikinmu ya zarta misali, a madadin mu shiga wani hali. Jigo, jigo, jigo. Mai gaskiya yana tare da Allah, baya buƙatar kila wakala, domin da shi ba zai ci haram ba. Riƙon amana sai ɗan amana, sannan mutum.
Abin da ya sa na kira ku, na kira ku ne in muku bayani a taƙaice. Na farko, ina son sanar da ku shekaruna sun ɗan yi nisa sosai, saboda haka harkoki sun man yawa. Ga harkokin kamfanoni, ga harkokin siyasa wanda muke fama da shi. Shi ne na yanke ma kaina hukuncin cewa harkan kasuwanci zan ja da baya in koma in fuskanci harkar siyasa.
Gaskiya ne, ranka daɗe.
Yawwa. Kai, kamfanin da kake kula da shi, kuke kula da shi, kai ne mataimakin manaja, haka ne ko?
Haka yake.
To yanzu an mai da kai cikakken manaja.
Allah shi
Yanzu kai ne manajan ɓangaren ka.
Allah shi taimake ka.
An fahimta?
Na gode.
Kai ma ɓangaren inda kake, mataimakin manaja kake, kai ma na mai da kai cikakken manaja, kai ne wuƙa da nama a ɓangaren ka. Kai ne za ka yi komai na yadda kake so.
Ranka daɗe.
Yawwa.
Baya goya marayu ne, wanda kina da uba ma kin goya shi. Je ki sa zani wanda je ki daure.
Majanyi.
Majanyi.
Eh, majanyi.
Wallahi ke ne. Ranka daɗe.
Ni daga yau ba zan sake zuwa wannan ofis ba. Ku za ku ci gaba da kula da harkar daga kasuwanci. Amma ina so in jawo hankalinku. Shi harkan kasuwanci harka ne wanda yake son haƙuri, riƙon amana, jajircewa, ba kasala.
Haka yake.
Haƙuri da abokan ciniki.
Gaskiya ne, ranka daɗe. Ban da fushi.
Yawwa, idan kuka yi haka za ku ci gaba ba wani matsala.
Insha Allah.
An fahimce ni ko? Abin da nake so da kai, kai ma ina son kamar yadda nake so in huta, kai ma shekarun sun ɗan fara ɗagowa.
Gaskiya ne, ranka daɗe.
Yawwa, to kai ma ina so in yaye ka.
Ranka daɗe.
Yawwa.
Ranka daɗe.
Yawwa, ka zama kana cin gashin kanka. To kai ma, Kai ma ina so in yaye ka.
Gaskiya ne, ranka. Gaskiya ne, ranka daɗe.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Yawwa, idan za mu yi tafiyan awa 12, kakan rinka ɗan gyangyaɗi.
Wannan gaskiya ne.
To ina so ka huta.
Allah taimake ka.
Ina so in maka sallama kai ma. Me da me kake so a yi maka?
Ranka daɗe. Bayan wannan, ina so abu ɗan kaɗan zaki guda ɗaya ne wallahi.
To.
Ina so zaki buɗe shago guda biyar a Kano.
Biyar a Kaduna.
Na'am.
Biyar a Onitsha. Wannan shika nan.
To duk in aka baka wannan kamfanoni guda 20, ya za ka yi da su?
Ranka daɗe, wannan mai sauƙi ne wallahi. Na ajiye Wanko a Onitsha.
Na'am.
Chukuzo ina nan Kaduna. Duk ma zai lura da ni na Kano.
Yanzu ina baka shawara ka tattara hankalinka wuri guda. Ka buɗe shagunanka a gari ɗaya, zai fi maka sauƙi.
Kuma gaskiya ne ranka daɗe. Wallahi na yarda da kai wallahi.
Tattaro hankalinka wuri guda ka buɗe a wuri abin nan. Ina son in gaya maka, zan baka open ticket, open check, blank check.
Chineke God, ranka daɗe.
Blank check.
Ranka daɗe.
Zan baka check ne kawai, hannu kawai zan sa. Abin da duk kake so, ko miliyan nawa kake so, rubuta da kanka.
Gbam, e don come wallahi. Hala, money don come.
Kai da kake da yara uku, me za ka yi da shaguna?
Kina yi sikin bekin.
A'a,
In Allah ya kawo wani yaro da zai ki zo ni, ko zai ki hana ki zo ni. Manaja, ki daina wannan. An baka manaja fully, an bani open check. Wetin concern you? Ni na wuri.
Akwai, kana da wani bayani?
Bayani na ba wani bayani ba ne, sai dai godiya ga dukkan abubuwan da kake mana da kuma Allah ya kara arziki. Gaskiya muna jin daɗi kuma mun gode sosai da wannan ƙoƙari da kake abubuwan.
Kana da ƙarin bayani?
Allah Ubangiji ya ba mu ikon riƙe wannan kamfani da amana bisa adalci kuma.
Alhamdulillah.
Sannan kuma muna ƙara godiya. Insha Allah, kamar da ka san ma ba za mu ci gaba da jajircewa har iyakacin bakin ƙoƙarinmu.
To madalla. To ni ma ina muku godiya yanda kuka riƙe min amana, kuka yi haƙuri shekara da shekaru muna tare, ba a taɓa samun saɓawa ba, kuma ba ku ci amanar business ɗina ba. Na gode ƙwarai da gaske. Kuma Allah ya ba ku maimakon haka.
Amin, amin.
Kai ma sai ka je ka daɗa haƙuri. Ko kana da magana? Kana da wani bayani ne?
Ah, ranka daɗe, ba abu biyar.
Shikenan.
Yes.
Yawwa.
Manaja riƙa sa fura wallahi. Furan na da kyau sosai wallahi. Yes.
Na sallame.
Haba baby, ka ce min za ka zo kuma sai yanzu ka ga damar zuwa.
To matsala da ke wani lokaci ko kin san yadda abu yake, amma sai ki nemi ki juya abin.
Ni ba wannan wallahi.
Ba wannan. To yanzu me kike so a yi?
Ni gaskiya na yi fushi.
To a yi haƙuri a yafe. Ba ki haƙuri ba? Kalle ni ki ce min kin fushi ne.
To shikenan, an yafe maka amma kaɗan.
Ba wani magana kaɗan. Na kin da na duba cikin ruhin zuciyanki. Ko kaɗan ban taɓa ɓata miki rai ba. Ko za ki rantse ki ce na taɓa ɓata miki rai?
Ehe, yauwa, dama ina so in tambaye ka.
Ah, uwar tambaya, uwar tambaya.
Me yasa ban ga kaka ba?
Oh, kaka wai? Wallahi kin san shekaru kuma jiki da jini. Wallahi jikin shi ya ɗan hau sosai har sai da ya ɗan kwanta.
Shine baka faɗa min ba? Ka kalle ni, hakan da kai ya kamata? Yanzu yana asibiti ne ko yana gida?
Na san ban kyauta ba to. Saboda yasa ban gaya miki ba. Saboda ya za a kwantar da shi a asibiti a ce wai ban gaya miki ba. Yana gida wallahi, kawai ba wani abu ba ne, kawai tsufa ne kuma da age beside ɗin shi.
Ba wani tsufa a ciki, amma dai kuma menene ya kamata ka faɗa.
To a yi haƙuri a yafe mu shi ma.
To shi kenan, gaskiya na daɗi sosai.
Tambayan da ya ƙare ne yau. Wata tambaya journalist. To, tambaya wannan, wannan, wannan. So yanzu an jima me zaki?
Dama ina so in ɗan fita chilling ne dai kawai.
Ke da wa?
Ni kaɗai.
Wala bai yiwa ai daga yau ni da ke takar ta me yake cewa mutu ka raba. Duk inda zaki je ki kira ni in kai ki kuma in dawo da ki. Ni da kai wani zaki fita.
Kai trusting ɗina ba ne?
Ba wani maganar Duk yadda kika haɗu da wani yanzu kina bashi number nan 11, an wuce gurin kenan.
Ni fa taka ce. Ni na isa, ina da kai?
Ni kaina na sani, ban san wani ba. So babu wani magana, ni duk inda zaki je ko ki kiran kira na, ina kai ki in je in dawo da ki.
Kar ka damu, an jima ka zo ka kai ni.
To shi kenan, zan zo. Kin je ki gaishe da su.
To.
Kar kuma fa Kar kuma fa su ga na jima su ce na cika na ci.
Miss you, sweetheart. Bye bye.
Waye kuma da daddare haka?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Mai gida da kansa. Wai, wai, wai. Ashe kai ne nake cewa ke knocking da daddaren nan.
Ni ne.
Barka da dawowa.
Kin ƙara nauyi fa, ɗan kwana biyun nan da na yi tafiya na barki.
Amma baka nan, ni kaɗai ina ta zagayen gidan nan, abin ba daɗi.
Ƙara ki exercise ai, ya fi kyau. Eh?
Ba daɗi.
Gara dai da na ɗan yi tafiyan nan na barki kwana biyu. Kin ji ni bana nan, ki san cewa gidan dama rayuwarsa
sai da mai gidan ka?
Sai da mai gida.
Yanzu haka za ka ce dama.
Yawwa sannu. Yawwa. A lafiya lau. Ba wanda ya dake ka ko? Ba wanda ya harare ka?
Ko dai na baka shi ne ka sa cikin cikin.
Ada zai yiwu kin san a guje. Wallahi ko dan ɗauke miki nauyin nan da na yi. Amma kuma bai yiwuwa.
Ya salam. So ya hanya?
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Gaskiya gidan nan ya yi missing ɗinka sosai.
Kin yi missing ɗina, ni kuma na dawo na tarar da abin mamaki ne. Tun ina hanyar shigowa duk wanda muka tsaya gaisawa ina tunanin za a roƙe ni wani abu ne ko za a kawo min wani a'a, sai dai kawai a ce mun ga sako a gurin Hajiya, Allah ya saka da alheri.
A?
Wai me kike wa mutane ne? Gidan da ba a saba ganin mutane sun taru a ƙofan gidan ba da cikin gidan da baƙi su zo su saki da sauransu. Yau na dawo na ga gida full da jama'a kamar biki ake, na ga gashi kowa godiya yake min. Wai me kika mutanen nan? Eh? Duk yanda aka yi kin kyautata musu. Kuma ni kin san abin da ya min daɗi? Wallahi. Godiya kawai da mutane suke min sai na ji kaina yana ƙato. Sai na ji ina jin daɗi. Sai na ji ashe haka ne idan kai wa mutane kyauta suka ji daɗi suna ma godiya.
Ƙwarai kuwa. Ai jama'an nan da ka taro da su tun daga waje har zuwa cikin gida. In gaya maka su suka taimaka min lokacin da nake son na je asibiti, suka kai ni asibiti.
Ikon Allah.
Ba don komai ba, don alkhairin da nake yawan aiwata musu kullum. Shi yasa nake gaya maka da cewa a kowane lokaci yana da kyau ka kyautata wa ɗan adam. Ko ba don komai ba, idan kai wa ɗan adam haka zai ji daɗi. Kuma daɗin nan wanda zai ji cikin zuciyarsa. A ta hakan za ka samu naka ladan kamar yadda Allah ya rufawa asiri, kai ma ka rufawa bawa asiri. To sanadiyan da kuma sallan hakan sai ka ga Allah yana ta buɗawa hanyoyin samu.
A na gani wallahi.
Mutane ka gani?
Gashi yanzu ni farin jini na ya ƙaru. Duk inda na bi wal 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 jama'a ana gawa ne gawa ne gawa ne. Shi kyauta ashe haka yake da yin alherin nan, ai da na sani wallahi tuntun da haka nake yi. To amma ba mu yi latti ba. Ko kin san wani abin da ya bani mamaki wallahi, yau ina saman hotel sai na ce bari in sauka ƙasan masallaci in yi sallah. An idar da sallah kawai sai limamin masallacin ya fara mana wa'azi. A dinga yin alheri. A cikin wa'azinsa sai ya ce idan kai kyautan abu guda ɗaya, misali ka ɗauki ƙwallon abu ƙwaya ɗaya ko da ƙwayar masara ce kai sadaka da ita, to shikenan Allah zai ninka maka shi kaman kwatankwacin bishiya ce ka shuka, idan ta tsiro sai ta yi reshe guda bakwai, a kowane reshe ɗaya akwai wannan ƙwallon abin guda ɗari ɗari.
Eh?
Kowane guda ɗaya idan kai kyauta za a ninka ma shi so ƙwaya ɗai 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 har 700.
Kai.
Kin gane ko? Wannan falala.
Wannan falala ashe tuntuni haka nake ta barin wannan falala. Wallahi ba don na zo na tarar da jama'a ba, kaina na shirya da in na zo kawai zan zo in ce miki ajiya na canja. Ni yanzu alherin nake so in dinga yi.
Alhamdulillah.
Sai kuma na zo na tarar kina ta yi, na tarar da godiyan alherin da kika yi. Ashe kyauta yana jawo kwarjini, kaga mutane ana faran-faran da kai. Ni da na sani wannan sirrin haka yake, ai tuntuni da na yi. Banda falala da zaka samu a wurin Ubangiji. Daga yau duk wani abin da zaki bayar, wallahi ki bayar. Ni na baki izini. Amma fa a cikin Impress account, Impress, Impress.
Ah, an gama.
Idan ya fita daga Impress, to wallahi kin shiga jarin ki, ba ruwana.
Mai gida kenan. Ai wannan ba matsala ba ne.
Na leƙa kuma na ga account ɗinki, saboda ni ki akwai haƙuri, ina ɗan leƙawa in gani yaya account ɗinki yake moving. Haka kuɗin suna nan. Ba wani abin kirki ka ba mutane ba, amma godiyan nan ake ta yi, kuma kowa yana sa mana albarka, kowa yana yi mana fatan alheri da sauransu. Wallahi abin ya min daɗi. Ai ba zan manta da ke ba, wallahi da ba ke na aura ba a rayuwata, ai da na shiga uku.
To, alhamdulillah, na ji daɗin hakan.
Gaskiya Allah ya miki albarka, Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Wallahi ba din kina nan ba, da ba ke na aura ba, ai da na shiga uku. Yanzu na san da cewa na auri mace first lady.
A'a, maman baby.
Maman bomboy. Rabon da ke ji an ce bomboy tun yaushe? Kin ma taɓa ji an ce bomboy?
Na daɗe ban yi wannan irin dariyan ba. Tun da ka shigo ina ta dariya.
Wallahi ke ma farin cikin ki sa na dawo ga al'amura na gani lafiya lau, na zo kuma na tarar kin yi wannan abu na alheri, ai dole ke ma in baki nishaɗi. Wallahi tallahi ba din ba da ɗan fina-finan Hausa nan zan je in shiga nima a bani a samun suna. Allah ina gani.
Ka gani, ka gani.
A cikin TV ina fitowa ina yi ina yi.
Ka gani.
Eh? Wallahi ɗan fina-finan Hausa nan ina gaya miki, ni ma sai a dinga kira na ɗan zango.
Eh, ba ruwa na ka ganda na. Haba mai gida.
Menene? Menene? Ni kuɗi ake biyan sa, an ce kuɗi ake ba su masu yawa 'yan fina-finan Hausa nan. Allah na ga miki attajirai ne.
Kai mai gida, wannan son kuɗin naka da yawa yake.
Duk inda ka faɗa in ka ji an ce za a samu 'yan kuɗaɗe, ba sai ka je kai ba.
A'a, ya na ganka ka miƙe ne. Muna firan mu mai daɗi kawai tashi ka tsaya a tsaye.
Wallahi na gaji ne, so nake in ji in yi wanka in canja kaya sai in dawo sai a ci gaba daga inda aka tsaya ko?
Kai, gaskiya ba zan so ka shiga ciki yanzu ba.
To abin da za a yi, idan kina so in zauna, ɗan shake body mu ga.
Ah, a wannan condition ɗin na.
To ai ba body gaba ɗaya zaki shaking ba, ko iya wuyan kika yi shaking kin yi. Eh, ɗan shake body mu ga. Ɗan shake body. Yawa, ɗan shake body. Ko ke ba? Yanzu zan ƙara miki minti 1. Kin san shake body ɗin nan naki, na rantse da Allah ba ƙaramin daɗi ke mun ba.
Ko kai fa?
A kana ji na? Abin da nake so da kai, magana ce ta siyasa kuma maganan takara. Mahaifinka mun riga duk mun gama magana da shi, mun kuma gama tattaunawa da duk waɗanda ya kamata mu tattauna da su, masu ruwa da tsaki akan harkan siyasan Najeriya. To duka mun auna, wajen ku uku ne muka sa ku a sikeli, muka auna ku da kai kanka Najib da sauran biyu. To sai muka fahimci kai ka fi sauran farin jini ga talakawa. Sakamakon haka na yanke hukuncin kai ne ya kamata ka zo kai ɗan takara na majalisan wakilai, House of Rep ba? Yawwa. To abin da nake so da kai, ka bar Malaysia ka dawo Najeriya. Ina bukatan ganin ka cikin ƙasa da awa 10, tunda na san daga nan Najeriya zuwa Malaysia dai bai wuce awa 6 ba ko? To, a'a, kar a ɓata maka lokaci. Maganan business fa ba wai abin damuwa ba ne. Zan turo wanda zai kula da duka kamfanonin nawa na wanda suke nan Malaysia. Kai dai ka zo don biyan bukatanmu.
Eh. Haba Najib. Iyayenka duk danginka, na ma kira mahaifinka don mun gama magana, mun yi waya, duk an gama komai. Ha, maganan kamfe ba wai sai an san ka ba, ni aka sani. Ni ne kai. Magana wai baka taɓa siyasa ba, ba a san ka ba, waye wa, ai ni ne kai. Yawwa, rigata za ka sa. Yawwa. To maza maza, dan ina son akwai wani taro da zan tafi yanzu ko? Eh, yawwa, to sai ka zo. Aha. Yawwa, ka zo lafiya. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Wai ya aka kika san ina waje ina jiran ki?
Wallahi jikina ne kawai ya bani kana nan.
Allah, ko da kin ji kanshi na ne?
Eh mana.
Eh? To ya aka yi na ganki kin shirya, ina zaki je kuma?
Zani wajen Mufida.
Kai. Wannan Mufida dai, ina kika fito gidan su Mufida, ina zaki gidan su Mufida? A'a. Wannan kamata kuke da Mufida na abun nan yayi yawa gaskiya. Ba ranar rabuwa da ita wai fi sabilillahi, ina zaki je gidan Mufida, ina kika fito gidan su Mufida?
Sai na yi aure.
Ah. Ki ce in rugo a guje kenan kawai yanzu in ɗauke ki in raba wannan ƙauna.
To ai baka sani ba, ko da a ce na yi aure muna nan tare da Mufida.
Ah, ina. To ai ba lalle ba ne mu zauna a nan garin.
Ko ba a nan garin ba ne, muna nan tare, zumunci.
Tunda kin ce haka yanzu kin ga kin masa ta ansa kenan. Saboda haka yanzu kawai kudancin ƙasar nan zamu koma kawai mu je mu zauna abun mu.
Wai ina ka shiga ne kwana biyu?
Kai, bari. To abubuwa ne kawai suka yi yawa uba.
Wani iri?
To ke kuma an ce ba ki bincike ko? Sai ki bari tun na gaya miki abubuwa ne kawai suka yi yawa.
To shikenan, na ji.
Gaskiya zan rage miki hanya saboda kin san bana so in je gidan su Mufidan nan.
A'a, saboda me?
A'a, ba zan kai ki ba, in ke zan rage miki hanya. Mu je rage miki hanya.
To shikenan mai gida, mu je ko?
Dawo gobe ko?
Shikenan, mu je.
Ko ba haka? Kai, wannan Mufida dai kai.
To, ni bari in ɗan shiga cikin falo yanzu.
Ni ma in na gama aiki zan leƙo.
Mufida.
Assalamu alaikum.
Daddy?
Na? Ina kuma zaki tafi?
Zan ɗan shiga falo ne.
Okay. Ne Allah yi. Inda hu ala rajlihi laqadir.
Me ke faruwa kuma?
Ai na zo miki da wani labari ne mai ban al'ajibi da ban mamaki.
Wani labari?
Wallahi labari ne wanda kaina ya ɗaure ya sa ni kuma cikin tunani wanda nake ganin hakan ma zai yi kuwa?
In dai labarin tsaida Najib takara ne. Ina da labari.
To, ya aka kika san haka? Hala Mufida ta gaya miki ko?
Ba ruwan Mufida. Ai kafin a gaya maka ni ma an kira ni an gaya min. Amma dai ban yi saurin baki ba ne in baka labari.
Ya za ma a yi hakan ta yau? Najib dai ba nan ya karatu ba. Bai san kowa ba, kuma ba wanda ya san shi. Ya za a yi har a tsaye da Najib takara kuma a tallata shi, jama'a su yadda su zaɓe shi?
Ai Alhaji, wannan ba abun damuwa ba ne. Ai ko ba a zaɓi Najib don komai ba, za a zaɓe shi saboda Alhaji kuma da kai mahaifin shi.
Gaskiya ne. To amma dai to Allah ya saka shi ne mafi alheri a gare shi da mu baki ɗaya. Ke Mufida, ba kun ce za ku shiga cikin gida ba? To ku je mana.
To sai kun dawo. To sai kun dawo.
Jigo, Tafiya na da tsari, a tare da shi akwai alkhairi, ku bi shi don baya nufin sharri. Mu bi shi ko za mu sami su'ali, farin cikinmu ya zarta misali, a madadin mu shiga wani hali. Jigo, jigo, jigo. Mai gaskiya yana tare da Allah, baya buƙatar kila wakala, domin da shi ba zai ci haram ba. Riƙon amana sai ɗan amana, sannan mutumci sai ɗan mutumci, shi ko halarci wannan ajini ne. Jigo, jigo, jigo. Ka so a so ka so na da daɗi, domin da so na sanya zumuɗi, farin ciki ya zo tari tari. Amma idan baka yo dace ba, a soyayya baka babu sukuni, waɗansu so ya saka su hamuni. Jigo.
Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
San kuɗi bai siyan soyayya, mulki bai siyan soyayya. Ka so a so ka kawai alkhairi, ka gane so ba a yi mai gadara, ɗan uwana komai ka tara. Na ji so ya sa waɗansu a yari,